Wallahi idan ta tabbata cewa Abba zai faɗa da Kwankwaso, wallahi Abba zai shiga cikin tarihin butulayen duniya wanda ba a taɓa samun butulun da ya butulci irin na siyasa ba. Kuma wallahi Allah ba zai bar shi ba sai Allah ya subhanahu wata'ala ya saka Kwankwaso. Duk wanda ya zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf a jihar Kano, wallahi ba Abba ya zaɓa ba, Kwankwaso ya zaɓa. Ni ma ban zaɓi Abba ba, Kwankwaso na zaɓa. Ban zaɓi Abba ba, Kwankwaso ne wa aiki. Duk wani ɗan Kwankwasiya wanda ya ɗauko daga ₦1,000, in ta kai ₦10,000 ya sa, ba Abba ya kalla ya sa ba, Kwankwaso ya duba. Abba ba shi da track record as Abba individual, as Abba private citizen, wanda zai iya kallon al'umma Gwale kaɗai ce ku zaɓe na mazaunin ɗan majalisa, balantana gwamna. Amma Kwankwaso ya zo da structure. Kwankwaso ya faɗa da Ɗangwani, ya faɗa Rabiu Suleiman Bichi, ya faɗa da Aminu Dabo, ya faɗa da Rabiu Suleiman Bichi, ya faɗa da Sabi Yusuf Bello Ɗan Batta, ya faɗa da su Ɗan Baram, ya yi faɗa da duk wanda zai faɗa, including su Muhammad Abacha, wanda inda kuɗi ne ke sa a bada takara, da Kwankwaso ba zai ba wa kowa takarar jihar Kano ba, zai ba wa Muhammad Abacha. Amma ya zaɓe ka a cikin dubu da ya ɓata da duk wanda zai ɓata, ya ɗau takara ya baka, ka zo kai faɗa da shi. Na rantse da Allah, idan kai faɗan nan sai mun kuma Kwankwasiya. Dan wallahi ni in person Abba ba shi da abin da zai ɗauka ya bani ya ce warkal fito mai campaign. Dan ina rantsewa da Allah, a lokacin da Abba yake Abba shi, wallahi duk duniya ba shi da abin da zai ɗauka ya tara irin mu guda 10 ya ce mu zo mai aiki. Amma duba da mun yarda da siyasar Kwankwasiya a wancan lokacin, tun muna yara muna son Kwankwaso, is ideology. Ko da muka fita da Kwankwasiya bata mana rai aka, shi yasa muke yakatta kamar ba mu yi ta ba. Amma wallahi idan aka yi wa Kwankwaso wannan abin, na rantse da Allah, Allah ba zai bari ba, kuma ba bari ba. Ba wanda ya zaɓi Injiniya Abba Kabiru su a mazaunin Abba, an zaɓe shi ne a mazaunin Kwankwaso. Wallahi wai ka tsaya da kafa ka saura ka jira kunnen basira, duk wanda zai so ka duniya ba kamar Kwankwaso ba. Ya ɗauko kana aiki state government, ya ɗauko kai baka PA, daga PA baka commissioner, da commissioner ya baka gwamna, ya tafi da kai defense, ya tafi da kai NDDC. Kuma yau a ce wai saboda ka samu dama har ka tsaya da kafa ka dura kafa wa kake? Wallahi duk kan kafar Kwankwaso kake tafiya for the first three decades, 30 years. Sannan yanzu saboda kawai ka zama gwamna, to wallahi ka daga kanka. Government House ba kai ka fara gwamna ba. Anya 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 ya sa kare. Idan Ganduje ya bar Kwankwaso, ba taɓa kallon shi a butulci ba. Ganduje ya bar Kwankwaso ilimi, ya fi shi kuɗi, ya fi shi exposure. Kwankwaso ya ritaya 17 years a gidan ruwa. Ganduje ya ritaya 35 years a federal level, ya fi shi kuɗi, babu abin da bai fi shi ba. Da kuɗin Ganduje aka yi amfani aka gina takararsu a 1999. Kuma duk da ya zama kuma sai da ya bi kunje da ya bi Kwankwaso sau da kafa ko almost 15 years, sannan ya samu damar shi. Amma wallahi kai da baka san komai ba, baka da kuɗin da za a zaɓe ka, baka da exposure, baka da structure, babu ka da komai, single a ɗauko ka ɗauka a baka zama gwamna. Yau saboda mutane suna ganin cewa ka zama gwamna za su zaga ka rabu da mai gidanka. Wallahi duk wanda zai zaga Abba ya tsaya da kafar shi ya rabu da Kwankwaso, ba ƙaramin makiyin shi ba ne ba. Ko da muna faɗa da wannan tsarin naku, muna faɗa ne saboda ba a yi mana adalci ba. Kuma inda an bi tsarin da Kwankwason ya kawo, muna mai tabbatar muku cewa ba ba Kwankwasiya ba. Shi yasa muka dinga cewa a gyara, a gyara. Na yadda cewa Kwankwaso yana da sai a cikin gwamnatin nan, amma ba yadda mutane suke expecting ba. Ko mai Kwankwaso yawa Abba, ka tuna cewa Kwankwaso ya kaka inda kake. Kar ka duba abin da mutane suke faɗa, ka duba halaccin da ya maka for the first three decades. Yanzu duk wanda zai zo so ka, son ka yake a mazauninka na gwamna, ba son ka yake a mazauninka na Abba ba. Mu muka so ka a lokacin da Abba kake Abba, wanda ₦5 ɗinka ba taɓa mu da mu ba. Muka fito muka sa abin da Allah subhanahu wataala ya sare mana, ba dan kai muka sa, dan Kwankwaso. Duk wanda ya zaɓe ka, a kaso 100, kaso 99 sun zaɓi Kwankwaso ne ba kai ba. Allow Kwankwaso abin da ya ga dama a gwamnatin nan, domin gwamnatin shi ne, shi ya kawo jam'iyya, shi ya ma campaign, shi ya ma structure, ya maka komai. Saboda kawai yanzu ka zama gwamna, wai suke so su yi amfani da wannan dama su raba ka da mai gidanka. Wallahi in ka haka zaka shiga cikin tarihin butulawa na duniya wanda ba taɓa a duniya ba. Da haka ba ma maraba da wannan abin, kuma I have my reason. Kuma idan aka yi faɗan nan, wallahi sai mun koma Kwankwasiya. Duk wanda yake faɗa akan wannan ba yana faɗa ba ne akan, yana faɗa akan biyan buƙatar shi ne alone. Mu mun san cewa Abba yana aiki, muna kawai adawa da Abba ne. Idan Abba ya fi kowa aiki, dole sai ne adawa da shi, saboda na shiga gwamnati da ni amma ba a yi da ni ba. An kafa gwamnati da mu ba a yi ba. Mun yi adawa da Ganduje for 8 years, mun zo mun yi ka, kuma ka kafa gwamnati kuma ka manta da mu. A dole mu yaƙi tsarin. Amma ba wai ban ci Abba ya aiki ba. Kuma daman jihar Kano ce, ba wanda sai zo jihar Kano ce ba zai aiki ba. Amma mu muna adawa da kai ne saboda kai mana rawar gwamnati, kamar yadda kuka yi adawa da Ganduje saboda ya muku rawar gwamnati, ba dan Ganduje bai aiki ba. Dan a tarihin jihar Kano ba a taɓa wanda ya aiki Abdullahi Umar Ganduje ba. Ba a taɓa wanda ya taimaki jihar Kano, ya gina jihar Kano, ya mai da garin gari, muka san cewa Kano sata kuma ba ce ba sai da Ganduje zo ba. Bakin cikin kawai ɗaya ne, Ganduje, kun kafa gwamnatin Ganduje, kuna expecting Ganduje zai da ku, Ganduje bai da ku ba. That's all. Da haka Abba, muna baka shawara, batun ka tsaya da kafa ka, wallahi ba a zo nan ba. Ka tsaya ka bi mai gidanka, baka da sama da shi. Duk wanda zai zo da kumfar bakin cewa Abba kaza, wallahi ƙarya yake, ba san ka yake ba. Mai ƙaunar ka tsakanin da Allah shine wanda ɗauko ka from zero level. Kuma wallahi muna maimaita, in ta tabbata Kai faɗa da Abba, wallahi Abba is very simple a tsige ka. Ganduje yayi lasting ne saboda abubuwa da yawa, wallahi kai baka da waɗannan abubuwan. Kuma yanzu ne Allah zai taimaki Kwankwaso ya kada kai, ba don kuma saboda yanzu ne aka Kwankwaso batulci. Da haka duk wanda yake son ya faɗan nan kuma, wallahi in APC da muke murna dan hannu, wallahi we are the biggest losers. Idan Abba ya faɗa da Kwankwaso, cikin ba zai dawo, zai dawo da structure Kwankwaso. Haka za su zo su ƙara dominated in APC. Kayi shekara 8 kana banza, ko ba za su ci gwamnati da ku ba. Ku ƙyale su ci daɗi lafiya. 2027 su yi mutuwar kasku. Amma menene za ku ringa cewa wai ana murna wane ya bari? Ba dan kai ya bari ba. Yau Alma da yake dawo za a ba shi kujerar shi, Kawu zai maimaita, rum zai maimaita, dukkan zai da kai ka maimaita. Ka zaji Kwankwaso, ka zaji Almadaki, ka zaji Kawu Sumaila, sun haɗe a guri ɗaya. Ka duba duk bala'in da muka yi a 2023 ɗin nan, dan Madaki sai dan Baro sai da aure yan Madaki. Kai gashi na Kungo zai aure da shi yan Mangal, kai yan wa zaka aura? Dan talaka, kai kanka gaskiya. Siyasa ra'ayi ce, it's not do or die, ba addini ba ne ba. Ka bar su faɗin interest ne. Ni ma da nake wannan magana interest.